Eagle 24, garkuwar al'umma.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci a cikin shirin namu na Mabuɗin Addini, inda yau muka yi tattaki har zuwa gurin Malam Shamsuddin Umar Disu, inda ya yi maudu'insa akan mata masu rainuwa. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب صل على الذي لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا، لا الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Yan uwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallama, masu kallo da sauraron wannan tasha mai albarka, muna fata Allah Ubangiji ya kara wannan tasha da ma'aikatan cikinta baki ɗaya alkhairi da albarka. Allah kuma ya ci gaba da amfanar da al'ummar musulmi da ita. To hakika wannan tambaya da aka yi game da, ko kuma tunasarwa da ake nema a yi game da maza da mata, hususan a cikin irin wannan lokaci mai albarka na watan Ramalanu, wanda akan sami namiji ya zo ya iya bakin ƙoƙarinsa ya kawo abin da zai kawo gida, amma sai ya zama mata gida kuma sai ta nuna bata amintu da wannan abin ba. Saboda mai? Domin tana hango wani gidan, ko kuma tana hango wata 'yar uwarta abokiyar zama ce a can gefe ko makamancin haka, irin hidindimin da ake yi a gidansu ita kuma ba a yi a nata gida. Ko kuma shi ya zama cewa ita matar ta iya bakin gwargwadon ikonta ga mijinta, tana ganin watakila ita ta ganganta ta samu wani abu wanda har za a haɗa a yi sama da abin ma da mai gida ya kawo, amma kuma sai ka ga shi kuma mai gidan bai ga wannan abun ba. Wani zai ga saboda gazawa ko kuma don me za ta yi masa haka ko makamancin irin wannan, sai ya hau sababi da faɗa. To duka waɗannan janibin baki ɗaya kowanne akwai kuskure a cikin irin wannan abin da ake yi a shar'ance da kuma al'adance. Shari'ar musulunci abin da ta ajiye cewa shi ita zamantakewa ta aure shine Allah subhanahu wata'ala abin da yake gaya mana cewa waje ala bainakum mawaddatan wa rahama. Shi aure Allah subhanahu wata'ala ya sanya shi ne ya zamo don a yi soyayya juna, sannan kuma ya zamo jin kan juna. To kana son ta ka aure ta, tana son ka ta aminta, sannan aka fa aka yi tabbatar da wannan aure. To yayin da kuka zauna kuma a wannan lokacin fa ana buƙatar aka kowanne mene kowa ya gwada irin soyayya da yake wa ɗan uwansa. To da irin soyayya shi da mai gida yake nuna wa matarsa shine irin zai tashi ko ba lokacin Ramalanu ba, a wani sauran lokuta baki ɗaya an ɗora masa shine mai ciyarwa, shine mai shayarwa, shine mai tufatarwa. To mai gida bai san irin wahalar da ya yi ya tashi ya tafi je nemo ba, watakila rance ya yi, watakila jingina ya bayar, watakila da kuɗinsa ne, wani da na halalinsa sai da ya je ci guminsa, wani ma sai da ya ci duka, sai da ya ɗan baki ya ba da baki sannan ya samu. Maimakon da ya kawo gida, ke kuma ki ji daɗin wannan abin da ya miki, ki kyautata masa, ki karɓa cikin alkhairi, cikin fara'a, cikin girmamawa. To kuma sai ki gwale shi, ki nuna shi abin da ya ba ma kyau, bai kyautata miki ba. Saboda me? Domin kina hango wani abin da yake faruwa a wani gidan. To wannan abin da kike hangowa fa a wancan gidan fa kuskure ne. Mijinku ba iri ɗaya ba ne, samunsa da na wancan ba iri ɗaya ba ne, ke ma ba iri ɗaya ce da waccan ba. To ta yaya kuma za ki ce dole sai irin abin da kika gani a wancan gida ke ma za a yi miki? Wanda ko da a cikin gida ɗaya kuke, wannan da mijinta daban, wancan mijinta daban, a ce kuna zaune gida kamar gidan haya ne ko makamancin irin wannan, ko gidan ɗan uwa da ɗan uwa ne, to mazajen ku sun bambanta, dole samun ku ya zamo ya bambanta. Ko da samun ku ya zamo iri ɗaya, abinda wannan yake ɗauka shi wancan yake ɗauka, Dole sai an samu bambanci a wajen albarka. Wancan Allah zai iya masa albarka a cikin nasa, saɓanin yadda albarkar na wancan shi ma take. Haka kada ki tunanin cewa wai duk abin da kika samu ko kuma abin da mijinki ya samu shi ma fa dole sai ya miki kwatankwacin irin wannan. Ta iya yiwuwa akwai wasu nauye-nauye a kansa, ta iya yiwuwa babu wasu nauye-nauye a kansa. Wanda ko da ma misali babu komai, almubazzaranci ya sa a gaba, in ya je mai gida ya samu ya zo, maimakon ya baki, a'a, ba zai baki irin abin da zai ishe ki ba, zai baki gwargwadon abin da kawai in ya ƙare shi kenan, babu ruwansa. To ki sani fa cewa idan kika zo ke da kanki, in kika so za ki iya sauya mai gidan nan naki, ki gyara masa tarbiyyarsa, ki gyara masa tafiyarsa. Yayin da ya kawo, kika yaba da abin da ya kawo, kika yi masa kyakkyawar addu'a, Allah Ubangiji ya hore ikon nema, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya ƙara kaza, Allah duk wasu kalamai waɗanda suke na farantawa, na kyautatawa. A hankali tun yana yin haka, ana haka, ana haka, wata ran Allah da Allah zai nufe shi ya juya zuciyarsa, saboda ya ga kyakkyawar zuciya irin taki. Haka sai Ubangiji sai ya gyara miki kayanki, sai zama cewa kuma Ubangiji ya sa muku albarka a ciki. Haka na kai ma, yayin da ya zama cewa ka tashi za ka kawo matarka abin da za a yi tasarrufi a gida, to ka ji tsoron Allah gwargwadon abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya baka, ya ɗora maka wannan nauyi. Ka sani cewa nauyi ne fa Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗora maka. Kuma za Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowannen ku Allah ya bashi kiwo, kuma kowannen ku Allah sai ya tambaye shi game da kiwon da Allah ya bashi. To mai gida an bashi kiwon matarsa, haka ana buƙatar kiwon da Allah Subhanahu ta'ala ya bashi na wannan matar tasa shine ya kyautata mata, ya inganta rayuwarta, ya inganta lafiyarta, ya kula da tsaronta da duk abin da ya kama wanda zai zama cewa da ake bata a cikin gidansu wajen iyayenta, to kuma ya zama shi yanzu shi ne ke ya ɗauki wannan gabara. To zai iya bakin ƙoƙari ya sani cewa Allah fa zai tambaye shi game da wannan abin da aka ɗora masa na nauyi. Haka abin da Allah ya hore maka, ba a ce ka nemo daga haramun ba, a'a, kulu mimma razaqnakum, Allah ya ce ku ci daga abin da muka azurta muku. Kuma abin da Allah ya azurta ne sai a ɗayi ba to waɗanda suke tsarkaka. Haka ku je ku halali ne naka, za ka je ka nemo. Yayin da ka nemo halalin ka, ka kawo wa matarka, ita kuma ta yaba da wannan halali da ka kawo mata, gwargwadon abin da Allah Subhanahu ta'ala ya baka, ya ɗauka ka zo ka danka mata, to ita kuma ta yi wannan bakin ikonta daga cewa ta kula da wannan abu. Akan samu mata waɗanda za su ƙara da wani abin da Allah ya hore musu. Kai mai gida baka sani ba ma, la'alla kullum kana ta da kai ma da abin, la'alla ta ɓoye inda za ka gama bincike ɗakin kakaf ba za ka san ina aka ajiye wannan abin ba. To ita kaɗai Allah ya sanya aka yi ta je ta samu, sana'a ta yi, a'a, hadiyya aka bata ko sadaka ko makamancin irin wannan. To ita kuma saboda me? Domin tana ƙaunarka, ta yi ƙoƙari fa ta ce bari ta ɗauka ta baka wani abu, ko kuma bari ta cika. Ƙalla ne wanda za ka samu a ce mai gida komai abin da ka kawo 100% wai shi ake ci a gidan nan naka. Ai ƙalla ne, kaɗan ne wanda za ka samu. Bai fi a ce misali a cikin kaso 90 ka samu kashi 10 wanda shi ne mai gida shi ne yake kawo abin 100% ba. Haka duk abin da mai gida zai kawo, sai ka ga daga cikin lalita ita ma mata gidan ta ɗan tarfa ɗan wani abun wanda za ta ɗan ƙara a ciki. To yayin da ya zama cewa ka yi mata irin wannan, to kaga falillahi alhamdu, ka sauke wannan nauyin. Ita ma kuma a gudu tare a tsira tare, musamman ma irin wannan rayuwa yanzu da muke cikinta. Rayuwa ce wacce take ga ta nan, wacce ana yin ta sai godiyar Allah Subhanahu wata'ala, wanda haƙuri shine wanda zai zamo ya inganta wannan rayuwa. Yayin da aka samu haƙuri, aka samu juriya, to shikenan sai a ji daɗin wannan rayuwa. Da aka ala ayyi halin, duk lokacin da kai mai gida aka ɗauka aka baka, ko kuma ka ɗauka ka ba wa mata gida, to ke kuma mata gida fa ki sani cewa fa abin nan fa da Allah Subhanahu wataala ya ɗauka ya danƙa miki, to ki san da cewa wannan abin shine alkhairin da yake tare da ki. To idan kika kula da shi, to in Allah ya da za ki samu alkhairi. Annabi alaihi salatu wassalam yana gaya mana a cikin hadisi, yana cewa idan Mai gida ya ci da iyalinsa, abin da ka ɗauka ka ba wa iyalinka aka ci, to Allah subhanahu ta'ala zai ba wa mai gida ladansa na shi ne ya je ya nemo, shi ne bai maktasaba, shi ya fita ya je wahalarsa, ya je ya samo abin da zai kawo wa iyalinsa a zo a sarrafa a ci, to Allah zai rubuta masa ladansa na wannan abu. Sannan ita kuma mata gida, ita da ta sarrafa, ta girka, ta yi wannan, ta yi daka, watakila ita ta daka, watakila ita ta markaɗa, aka yi komai, ta zo ta zauna ta girka, to Allah subhanahu ta'ala ita ma zai ba ta nata lada na sadaka. Sannan idan suna da wani yaro wanda yake shine mai kula da ɗakin girkin ko sito ɗin da ake ajiye kaya, ko kuma shine mai musu wanke-wanke, ko shi zai je ya kai girki surfe, shi zai kai markaɗe da makamancin irin wannan, ya so kayan miya ya dawo, manzo Allah ya ce shi ma ana da nasa shi ma kamashin. A ƙarshe manzo Allah yake cewa shi ba za a tauye wa kowa daga cikin ladansa ba, kowa za a bashi ladansa, cikakken ladansa. Haka ashe alheri ne babba wanda ya zama cewa idan aka haɗu aka ce za a ciyar, abu ne wanda yake alheri babba. Idan Allah ya sa kai kana da damar da za ka kawo abin da ka kawo, in ka zo da daɗin rai ka zo ka same ta, wance yau ga abin da Allah subhanahu ta'ala ya sa aka samu, iya gwargwadon abin da Allah ya hore mu. In ka gaya mata haka shikenan, bisa kan kwantar da kai, ita kuma ta riga daman ta fahimci gaskiyarka. Yayin da ta fahimci gaskiyarka tuntuni, saboda zaman da kuke yau da gobe, za a gane in gaskiya kake an sani, in ba gaskiya kake ba an sani, in gaskiya take an sani, in ba gaskiya take ba an sani. Haka ita kuma a wannan lokaci za ta karɓi wannan gaskiya taka. Yanda ta karɓa shikenan, to bari mu jalabta mu ga abin da Allah subhanahu ta'ala zai yi. Allah Ubangiji ya hore, ya ce bari in fita in sake gani ko Allah zai sa a sake samun wani. Shikenan, yana sa kafa ya fice, ko kuma yana gidan ma, ita kuma ta sanya za ta yi, ta ƙaƙuƙuta, ta sanya za ta yi har Allah ya sa a fita kunya, a samu a ci abin da za a ci cikin godiya Allah subhanahu ta'ala. Ran da Allah kuma ta'ala ya hore muku aka samu abin da zai zama cewa an yalwata, falillahi alhamdu. Annabi alayhi salatu wassalam ya gaya mana a cikin falalar da yake bamu a cikin watan Almuharram, yake cewa man wasa ala iyalihi, mutumin duk da ya yalwata wa iyalinsa a rayuwarsu, misali a wannan rana ta Ashura, ya ce wanda dai ya yalwata wa iyalinsa a wannan lokacin, shi ma Allah zai yalwata masa a cikin arzikinsa. To kaga ko ba sai lalle a cikin wannan wata na Ashura ko a cikin wannan rana ba, a cikin kowane lokaci ne idan har za ka yalwata wa iyalinka, Annabi alaihi salatu wasallam abin da yake maka albishir da shi shine kai ma fa Allah zai yalwata maka, Allah zai ƙara maka buɗi, zai ƙara maka wadata. Idan kuma ya zama cewa sai ka ɗauka ka zo ka kawo, ita kuma ita ce wacce ba ta da godiya ga Allah subhanahu wata'ala, wal iyaz billah, tunda akan sami irin wannan, ya zama cewa ita mata ita ce ba mai godiyar Allah ba. To ke kuma sai ki ji tsoron Allah, ya zama cewa ko da wani lokaci kina cikin godiyar Ubangiji. Ki tuna abin da Allah subhanahu wata'ala yake cewa, idan kuka gode sai in ƙara muku, la in shakartum la azidannakum abi la shadid. Allah ta'ala yana cewa, yace lalle idan har na ba ku ko ne muku wata ni'ima kuka gode min, to zan ƙara muku. Idan ku kuka butulce min, yace to ku sani cewa azaba ta fa tana nan wacce take mai raɗaɗi ce mai tsanani, za ta tabbata a tare da ku. Haka idan misali aka bai mutum wani abu bai gode ba, a sawa'an mijin ne ko kuma ita matar ce aka bata bata gode ba, to kowannen su fa ya sani cewa fa akwai tuhuma wanda Allah subhanahu ta'ala zai yi masa, cewa Allah ya masa ni'ima amma bai gode ba. Saboda me? Ai man lam yashkurun nasa la yashkurullah, wanda duk baya gode wa mutane to ba fa zai taba gode wa Ubangiji ba. Da yawa za ka samu mataye waɗanda suke da wani hali mai kyau wanda za ka ɗauka ka bai wa mace. Mace abinci ma za ka dafa, za ka yi, za ka kawo ta sarrafa ta komai. Kana zuwa kafin ma a sarrafa ɗin, ka je ka shigo mata da taliya ko da shinkafa ko da dawa ko da gero. Kana shigowa, salamu alaikum, za ta tare ka ta zo ta karɓa. Tana karɓa sai ta ce Allah ya saka da alheri, namu ne wannan? Ka ce eh. To Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara buɗe, mun gode, Allah ya albarka, Allah ya kaza, Allah ya kaza. Dole mai gida zai ji daɗi a ransa, ya zo an tare shi da kayan da suke hannunsa, sannan kuma ta shi masa albarka, ta yaba da wannan abin da ya kawo, sawa'an ta ga abin Ko bata ga wannan abun ba, haka zai ji karsashin gobe kuma in ya fita bari ya ƙoƙari ya kawo abin da ya fi wannan kuma inganci cikin alkhairi, cikin halali. Haka saboda me? Domin wannan abin da ta yi masa. Haka sai ya ji daɗin wannan abu. To kaga a nan mai gidan nan ya samu ƙwarin gwiwa kenan. Ko kuma a'a, mai gidan ne lokacin da ya sa kafarsa ya fita, ya tafi nema, ya wawuka ya wawuka, ya ce bai samu ba, sai ya dawo. Kafin ya dawo, ita kuma akwai 'yan wasu hikimomi waɗanda ta saba yi. La'alla akwai ɗan wani ƙanzo ne da ta sarrafa shi ta gyara shi, ko kuma a'a, akwai wata 'yan rama ce wacce ta ajiye ta, ta bushe, ta zo ta gyara ta, ta sarrafa ta, ta ce bari ta adana wannan kafin ya dawo. Haka idan ya dawo, watakila sai ya dawo sannan za a yi girkin, la'alla zai dawo a yunwace. Haka sai ta gyara, ta sarrafa ta, ta ajiye ta a gefe. Yana dawowa ya zo ya ce mata, aikin ga sai yanzu aka samu, ko kuma ɗan abin da aka samo kenan, ko kuma wallahi kin ga na je ba inda ban je ba, har bara na yi, har jingina na bayar, amma ba a samu ba. Sai ta ce to, Allah ya rufe asiri, amma ga ɗan wani abu in taɓa wannan tukuna, watakila in ka fita a sake samun ƙwarin gwiwa da za a je a sake nemo. To a wannan lokacin da ta ɗauki wannan raman nan, kwaɗaɗɗiyar rama, ta danƙa masa, ko kuma ɗan garin rogo da aka kaɗa ta miƙa masa, ko kuma a ɗan ƙanzan nan da ta sarrafa shi ta bashi, ko irin ɗan malilan nan da suke yi ta samu ta yi masa. To in Allah ya yarda, in dai mutumin ba butuli ba ne, mijin nan nata ya san alkhairi kuma ya fito daga cikin alkhairi, yana so kuma ya koma cikin alkhairi, to zai ji ƙarfin gwiwa da zai ce bari shi kuma ya fita ya ga cewa lalle ya ga cewa ya sake samun shi kuma abin da shi ma zai kawo mata, ita ma ta sanya a bakinta. Saboda me? Domin amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma faɗin Annabi alaihi salatu wasallam da yake cewa duk abin da mutum ya ɗauka ya sanya a bakin matarsa, abinci ne, ruwa ne, ka ɗauka ka ba wa matarka ta ci, manzon Allah ce to za a rubuta maka ladan sadaka. To ita ko wannan sadakar, Allah subhanahu ta'ala yana ta umarnin mu cewa mu dinga ba da sadaka. Hatta irin wancan abin da yake gaya wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yake gaya musu cewa manzon zai yi qurdullaha qardan hasana, wane ne zai baiwa Allah kyakkyawar rance wanda yake kyakkyawar rance? Yace idan ya bashi, shi kuma Allah yace zan ninka, zan bashi ladansa, ninninka masa ninki ba ninki, in bashi kuma lada mai girma. Annabi Ubangiji subhanahu ta'ala shine yake gaya mana wannan. To duk wannan yana cikin irin wannan, yayin da ka ɗauki wani abu ka bayar, ka baiwa mai ɗakin ka ta ci, ka ba ta ladan sadaka za a rubuta maka. To wannan ladan da ka bayar, abin da ka ɗauka kamar nan, kamar fa ka baiwa Allah rance ne, saboda Allah ninka maka zai, ninka maka zai ta yana ta ƙara maka, yana ta ƙara maka. Ubangiji yana gaya mana cikin Alkur'ani mai girma, wanda shine sadiqul masduq, yana gaya mana, shine kuma asdaqul qa'ilina. Ubangiji yana faɗa yana cewa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Duk abin da za ku ci da shi, kowane irin abu ne, Allah shi zai ninka muku, zai mai muku da abin da kuka ciyar. Ka zauna ka ciyar da dirhami ɗaya, Allah ninka maka shi zai. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a irin wannan bayani na wajen ciyarwa yake bayani, yake cewa da sabansa, yace dinaran da mutum ya samu ya ciyar da shi saboda ɗaukaka addinin Allah, da dinaran da mutum ya ba da shi ya sadaka ga miskini ko fakiri saboda Allah, da dinaran da ka ci da shi ga abokanka saboda Allah, da dinari wanda ka ciyar da shi ga iyalinka, ya ce a cikin hudun nan wanda ya fi girman lada, wanda Allah zai fi baka lada, lada mai yawa, shine dinare wanda ka ciyar da shi ga iyalinka, ga ɗaukaka addinin Allah. Ga wani ya zo yana bara, miskini ne, mabukaci ne, ga abokanka suna da bukata, ga iyalinka suna da bukata. To wabda abi mata ulu, wancan waɗanda nauyinsu yake kanka, fara da kansu. Kuma ladan da zaka ɗau, da zaka samu idan ka ci da iyalin nan naka, ya fi ladan duk da zaka samu idan ka ci da abokan nan, ka kai wajen ka kai shi saboda ɗaukaka addinin Allah, ka bawa miskinai. To ya ilahal alamina, ta yaya kuma mutum zai zauna ya ce ba zai ci da iyalinsa ba? Haka fa idan fa baka ci da su ba, to ka sani cewa fa nauyi ne fa a kanka. Ke kuma idan aka ɗauka aka baki ki ciyar, kika yi almubazzaranci ko kuma kika ƙi Tunda akan samu wasu ɗaiɗaiku a cikin matan waɗanda ga abin an kawo mata a wadace, amma maimakon ta ciyar a wadacen, a ba za ta ciyar a wadace ba, sai ya zama cewa sai ta ha'inci al'umma ko ta ha'inci mijinta ko kuma makamancin irin wannan. Musamman wani abu ma da yakan faru, akan samu misali sai ka samu mace watakila mijin yaran uwarsu ta mutu, an bar wa mijin nata, an bar mata 'ya'yan. To kuma ga mijin ya auro ta, ga 'ya'yan wata matar wacce ko ta fita ko kuma ta mutu ne ko makamancin irin wannan. Maimakon ta inganta rayuwarsu, ta ɗauke su a matsayin 'ya'ya nata, a'a, sai ya zama cewa duk lokacin da za ta ɗauka ta ba su abinci, to za ta ba su ne wanda ta san ba zai ishe su ba. Ƙarshen ta ɗan kaɗan za ta ba su a gaban mijin, kuma watakila za ta nuna cewa tana kyautata musu, tana faranta musu. In yana nan misali sai ta cika musu kwano, idan kuma baya nan sai ta ba su gwargwadon iko kuma ta hana su. To wannan ta sani cewa fa Allah fa ba zai bari ba, yanda kai haka Allah zai yi maka. To wannan duka ha'inci ne wanda bai halatta mace a ce ta aiwatar da shi a gidan mijinta ba ko kuma makamancin irin wannan. Kai da in ka samu ɗauka za ka yi ka bayar, to ta ya kuma a ɗauka kai a baka kawai sarrafawa za ka yi, a ce kuma ba za ka kyautata a cikin wannan sarrafawar ba? Idan fa Annabi alaihi salatu wassalamu abin fa da yake gaya wa mata, yake cewa idan mace ta ɗauka daga cikin dukiyar mijinta ko kuma cikin abin amfanin mijinta, sawa'an abinci ne ko kuma makamancin irin wannan ne, sai ta ɗauka sai ta ciyar, ghaira mufsidatin, ba barna ta yi ba, ya ce za a ba ta ladanta. Mijin za a ba shi ladansa na shi ya nemo, yaron gidan za a ba shi ladansa shi mana shi ne ya ɗawainiya na zuwa kaiwa da komowa. To ta yaya kina jin kina so ki samu wancan alkhairin, kina so ki samu wancan albarkar, sannan kuma ba za ki mai da hankali ki wannan abun ba? A gidan mijinki fa kike, a halin da kike zaune a cikin gidan mijin nan naki, ki sani cewa tsinke idan mace za ta ɗauka daga gidan mijinta ta kau da shi da nufin ibada ya take, Allah lada zai rubuta mata. Idan ta ɗauko ruwa ta zo ta kawo mai gidanta, ta yi shimfiɗa ta zo ta ajiye masa, ya fi a gare ta ta je ta yi azumin shekara 60. Amma sau tari sai ka ga watakila sai ka iya samun wata matar idan ta ga ta fara samun yara, ƙarshen ta abin da za ta kawai sai ta ce ga baban ku can ya zo, ku je ku ce ne masa sanda zuwa, ku ɗauki abincin ku je ku kai masa, ku ɗauko masa ruwa ku je ku kai masa. Ta haƙura da wancan ladan, ta gwammace ta samu wancan ladan na man dalla alal khairi ka fa'ilihi, wanda ya nuni ya ce ai aikin alheri kamar shi ma yana da wannan ladan. Amma wancan ladan na hidimta wa mai gidan nan, ta haƙura da wannan ladan. To wannan kuskure ne a wajen mata waɗanda suke irin wannan ta'ada. To lalle ya kamata su kiyaye da wannan, ba ta'ada ba ce wannan, tana rasa wa kanta wani alkhairi babba wanda za ta samu. Duk abin da take, in dai ba tana cikin wata larura ba, aka ce yau ga mai gidanta ya dawo, ta zo ta tarbe shi. Yayin da ta tarbe shi, ya zo da wani abun ne, bai zo da wani abun ba, falillahi alhamdu. Ta zo ta tarbe shi sanda zuwa, in ya zo ta sama masa inda zai zauna, in yana da wajen zama, maraba sanda zuwa. Ruwa yana buƙata ta ɗauko ta kawo, abinci ne ta ɗauko ta kawo da kanta, in ya kammala ta ɗauka ta ajiye. Duk wani fa a cikin aikin lada yake. Duk abin da za ta aiwata a gidanta aikin lada yake, musamman a irin wannan wata mai ɗimbin alkhairi da albarka, shine watan Ramadan, wanda Allah subhanahu ta'ala ninninka ladan mai azumi yake. Duk abin da mai azumi ya ciyar ko kuma duk abin da ya yi lada ne. Yanzu manzon Allah ya gaya mana cewa mutumin duk da ya ciyar da mai azumi, za a rubuta masa kwatankwacin ladan da mai azumin ya yi. Ciyarwa kawai kai, da Allah abincin ka siyo ka dafa ka je ka bayar, a'a, la Allah kawo mata gida ita aka yi mata gidan, mai gidan ya ajiye, ta zo ta sarrafa ta girka, ta zo ta kawo mai gidan ya ci, saboda in ta kawo masa ɗanye ai ba zai iya ci ba. To wannan shi ma fa ta ciyar fa da shi kenan, ba ita ta nemo ba, amma fa tana fa da wannan ladan yanda za a rubuta mata ladan ta yi azumi. To dan me kuwa za ta tsaya ta yi ƙasa a gwiwa? Har ma ƙarshen ta watakila sai ka ji tana buƙata, ba larura ba, ba komai ba, amma sai ka ji tana cewa ai a ɗauko mata ma mai aiki, Aiki ya yi mata yawa. Ta tuna man ta gaya ya Sayyida Fadima, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta yi ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ita saboda irin wannan hidimar ma da take yi, sai na Aliyu karamallahu wajahu yake gaya mata cewa na ga hannunki da yayi kanta, me zai hana ki je wajen shugaba sallallahu alaihi wasallama? A yaƙin nan da aka fita an je an samu ganima ta irin bayi, ko za mu samu wata wacce za ta dinga taya ki wasu aikace aikace a gida? Ta ce ya kamata a yi haka. Ta je ta samu shugaba sallallahu alaihi wasallama, ta gaya masa, ta nuna masa, ta shiga halin da ake ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce abin da zan yi miki shine, in za ki iya haƙuri da wannan halin da kike ciki, ki haƙura ki je ki ci gaba da bautar Allah ga mijin nan naki, saboda bauta masa, kina hidimta masa. Yayin da kika masa wannan hidima, za ki samu aljannaki. In kuma kina da buƙata, za a baki wannan, amma abin da zan iya ɗauka in baki shine subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar 33 uku. Duk lokacin da kika salawatul hamsi ki yi wannan, amma ba zan baki wani abu wanda zai tare ki ga barin samun wannan babban alkhairi naki ba. Na Fadima, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta ji daɗi, ta yi farin ciki da wannan alkhairi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bata. Haka kuma ta ga cewa ta gwammace ta haƙura, in aikin gidan ne zai kashe ta, ya kashe ta. A lokacin da wasu iyayen ma in suka tashi suka suna cewa da yasu, ai ba bauta aka kai ki gidan miji ba, tunda yake ai Allah ne ya ce ta hidimta masa, shi ma kuma shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya ce ta yi masa hidima. To tunda ku wannan hidima ce umarni ne na Allah, ba saban Allah ba, to wajibi ne mace ta kasance ta yi wannan abun, shi kuma mai gida ya kyautata mata, ya ba da wannan abun da aka yi gwargwadon iko. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu da waɗannan nasihohi, ya sa duka da mazajen da matayen kowa ya karɓa baki ɗaya. Wannan wata kuma mai ɗimbin albarka da ake cikinsa, alkhairin duk da ake samu, Allah Ubangiji ya riskar da mu a cikinsa. Masu wannan gidan talabijin na Hausa Bakwai, Allah Ubangiji na
Na Eagle 24.
Eagle. To wannan gidan rediyo na Eagle 24, muna fata Allah Ubangiji ya bunƙasa shi, Allah Ubangiji ya ɗaukaka shi da masu aikin baki ɗaya da duk waɗanda suke ɗawainiya akan wannan domin hidimtawa addinin Musulunci. Allah Ubangiji ya yaba musu. Yanda ake irin wannan aiki, aiki ne wanda yake kamar jihadi ne, wanda kowa da gwargwadon ikon sa yanda zai iya yi. To ko kuma Allah mana fata Allah Ubangiji ya taimaka muku, Allah kuma ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Ƙasar mu da jihar mu duka Allah ka zauna da mu lafiya, Allah ka dawo da arzikin mu da alkhairin mu da albarkan mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Mabuɗin Addini, wanda gidan TV ɗin Eagle 24 ya ɗauki nauyin kawo muku, wanda ni Zaituna Yusuf Badawa nake jagoranta, nake cewa da fatan za a sha ruwa lafiya.
Eagle 24, garkuwar al'umma.